Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana mai albarka. Ina mana fatan alkhairi, ina mana fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya anshi ibadunmu. Ubangiji ya sa muna daga cikin salihan bayansa. Allah ya mana gudunmuwa da gudunmuwarsa. Allah ya sa mu dace don alfarma Annabi da Alkur'ani. Wannan wata wata ne mai albarka, watan da kowa yake ƙoƙarin ganin ya samu rabota wajen Ubangiji Subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, wanda shi ke bayarwa kuma bayan shi ba wani mai yi sai shi. Allah ka datar da mu, ka yi mana gudunmuwa da gudun. Tabbata al'umma da dama a duk inda suke a faɗin duniya a yanzu haka kowa ya dage. Yana takalman nan da Malam Bahaushe ke cewa in ba ka yi ba ni waje, don ganin an samu dacewa a wajen Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala. To Allah Ubangiji ya datar da mu, ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayi. Hakika watan Ramadana wata ne mai albarka, wata da wani kan tserewa wani ba da gudu ba, ba da sassarfa ba, saboda ibadar Allah. Wata ne wanda bayi da dama suka mai da hankali wajen ibada ba dare ba rana. Kuma hakika malamanmu sun sha gayan mana cewa ko da bayan gabanin watan Ramadana ana so bawa, musamman mumini musulmi, ya ci gaba da dagewa wajen neman kusanci a wajen Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi. Hakika Allah shine abin nufi da buƙata, kuma shine mai biyan mabawa bukatarsa. Allah Ubangiji ya sa mu dace, ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayi. Wannan tunasarwa ce daga wannan tasha tamu mai suna Mai Jama'a Hausa TV, domin nishaɗantarwa don ilmantarwa game da kuma faɗakar da ku a cikin wannan tasha tamu. Muna yi ne don ku al'umma masu kuma kallo da masu sauraron mu a ko'ina suke a faɗin duniya. Ramadan Karim, da fatan za mu sha ruwa lafiya.